الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan ranar cikin wannan daren mun taru ne domin ƙaddamar da nasiha ga angwayenmu guda biyu, yayanni gare mu, haka ma 'yan uwa gare mu, da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da samun wata albarka a cikin rayuwa, wato sun samu cika rabin addininsu. Muna musu addu'a irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa idan mutum ya yi aure ka gan shi sai kai mishi murna, kai mishi addu'a. Wace addu'a ce? Irin addu'ar da Annabi Muhammad ke yi: barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khairin. Allah ya sa albarka a cikin aurensu, ya sa albarka a cikin rayuwarsu, ya tara su da alkhairi. Wannan babu ko shakka aure ni'ima ce mai girma ƙwarar gaske. Babu ko shakka aure ni'ima ce. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin littafinsa ya yi ta kwaɗaitar da mutane akan cewa su yi aure, mazansu da matansu. Waɗanda ke gauraye su yi aure, waɗanda ke su ma zaurawa ne karan kansu su yi aure, samari da 'yan mata su yi aure. Yin auren nan shi zai sa a samu zaman lafiya a cikin al'umma. Rashin yin shi yakan jawo zinace-zinace, yakan jawo matsaltsalu masu yawa ƙwarin gaske. Sa'annan ba ka taɓa auna rayuwar wanda ke da aure da wanda ke bayi da aure, suna da bambanci ƙwarin gaske. Wanda ke da aure ya fi shi wanda bai da aure samun nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa. Sannan ya fi shi nisanta daga al'amuran da suka shafi zinace-zinace, kallon mata, abubuwan da ba su dace ba, saboda shi fa ya san a wannan halin yanzu yana da wani haƙƙi mai girma a kan shi, yana da wani haƙƙi mai girma a kan shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora wannan da yake aurenta ta kasance haƙƙi ne mai girma ƙwarin gaske a kan shi, wanda har idan bai ba da wannan haƙƙin ba yakan ja da ya samu matsala mai girma da shi da Ubangijinshi subhanahu wa ta'ala. Babu ko shakka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani a cikin littafinsa game da abubuwan da ya shafi haƙƙoƙin miji akan matarsa, haka ma haƙƙoƙin mata akan mijinta. Bisa ga wannan ya kamata ya kasance duk wanda ke da aure ya san da cewa matarsa tana da haƙƙi mai girma a kansa, shi ma karan kansa yana da haƙƙi mai girma a kanta, wanda ke dole ne sai an cika wannan haƙƙin. Haƙƙi ne mai girma wanda cika shi shi zai nuni akan cewa tabbas mutum ya kiyaye dokokin Allah a cikin auren shi. Aure ba rayuwa ce da za a zo a shantake ba a aikata duk abin da ake buƙata. La, aure ibada ce, bautar Allah Maɗaukakin Sarki ne. Idan ka yi lada ake baka. Wannan ya inganta, akwai hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingantattu da suke bayani game da tarawar miji da shi da matarsa, da cewa karin kansu a wannan halin lada ake bashi. In ji manzon Allah yake cewa wa fi bud'i ahadikum sadaka, a cikin tsokar ɗaya daga cikin ku gaɓar shi akwai sadaka, mana akwai aikin ibada gare shi. Idan ya tara da iyalinsa lada ake bashi, in ji manzon Allah. Sai suke cewa ya Rasulullahi, a ce mutummu ya je ya tara da iyalinsa sa'an a bashi lada? Sai yake cewa me kuke gani ne da a ce wurin haram ya je ya aikata?
Ba zai samu zunubi ba? Zai samu. Sai bisa ga wannan, aure yakan kawo ni'ima, yakan kawo zaman lafiya, yakan kawo kwanciyar hankali a cikin rayukan ma'aurata. Bisa ga wannan, duk wanda bai ba, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ikon yi. Waɗanda ke cikin wannan system ɗin, ya Allah ka sa albarka a cikin rayuwar aurensu, Allah ka ba su zaman lafiya, Allah ka ba su zuriya tayyiba khashi'a taqiyya mutma'inna ya rabbal alamin. Wannan shine zai nuni akan cewa su waɗannan tabbas yanzu suna da bambanci da sauran waɗanda ba su yi auren cikin rayuwarsu ba. Wallahi al'azim, aure ni'ima ce mai girma ƙwarin gaske. Ta kai ni'ima tun da har ya kai da dukkanin annabawan Allah gabaki ɗaya da manzanninsa, ya kai da Allah Maɗaukakin Sarki yana bayani a cikin littafinsa cewa ya halicci maza da mata, sai ya sanya matan nan su kasance abun nutsuwa, abun kwanciyar hankali ga maza. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana cikin ayoyin Allah, alamomin cewa akwai Allah shine ya halatta muku wasu wato matattaki, tsagi ne ga rayuwarku. Me yasa yi su? Saboda ku samu nutsuwa gare su, ku samu kwanciyar hankali gare su. Mutum zai dawo a gida ya ga wata akan hanya wadda yake ba muharrama shi ba, hankalin shi zai tashi. Sai ma idan ya dawo gida yana da aure fa, hankalin shi kwance yake. Wannan ya yi daidai da wani hadisi daga Annabi Muhammad ingantacce wanda ke cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Annabi Muhammad yake cewa idza ra'a ahadukum imra'atan, idan ɗayan ku ya ga wata mata, fa'ajabathu, sai ta bashi shawa a cikin rayuwarsa, sai ta burge shi, ya ce falyati ahlahu, yayi maza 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 ya zo wurin iyalinsa. Fa inna dhalika yaruddu ma fi nafsihi, domin wannan yana maida abun da ke cikin ransa na wannan sha'awar, na wannan rashin lafiyar, na wannan matsalar da ke faruwa gare shi, wannan yana mai da shi a cikin rayuwar shi. Sai bisa ga wannan, ƴan uwa musulmi, mu mai da hankali kwarin gaske. So bisa ga wannan, ƴan uwa musulmi, ya kamata mu san da cewa aure fa yana da ka'idoji a cikin addinin musulunci. Sa'annan matarka da ke a gida, wannan haƙƙi ce a kanka, dole ka biya haƙƙoƙin Allah gare ta. Har idan ya kasance matar da kake aure a gida za ka sake ta, ba ka kula da cinta, kula da shayis da ita, kula da tufarta, kula da al'amuranta ga baki na rayuwa, iliminta, wannan yakan ja da ka samu matsala a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ke cikin Sunan Abi Dawuda. Manzon Allah yake cewa kullukum ra'in, dukkaninku masu kiwo ne, kowa da kowa mai kiwo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma dukkaninku abin tambaya ne game da kiwon da Allah ya baku. Kowa da kowa da ke a cikin duniya, idonka abin kiwo ne gare ka, ina ka yi amfani da shi? Duk abin da ka kalla gare shi, gobe kiyama sai ka ba Allah hujja kan shi. Idan ya kasance ka yi amfani da shi in an illegal way, hai da bata dace ba, za ka je wurin Allah, sa'an nan idon nan zai magana. Haka ya tabbata cikin littafin Allah, ido zai zo ya dinga ba da hujja ga wanda ya dubi gare shi. Tare da ni rana kaza da kaza an kalli haramun, tare da ni da kaza da kaza an kalli haramun. Kuma idan zai faɗi, baki ba zai magana ba. Haka ma idan hannu ne mutum ya amfani da shi, dukkanin sai magana ga baki ɗaya. Kafafu ne an je da su don aikata banna, duk za su yi bayani ga baki ɗayan su. Idan alkhairi za su yi bayani. Sai mutum ya ce ma su, me yasa kuka ba da shaida ne gare mu? Sai ke su ce an taqana allazi an taqa kulli shay, Allah nan da yasa komai ya magana, shi yasa muka magana a wannan ranar. Za a yi ma kowa turin siriri cikin rayuwar shi. Yawma tubila sara'ir, rana ce da ake bayyana da asirai ga baki ɗaya. Duk wani abu hidden thing da aka ɓoye a cikin rayuwa, za a bayyana da shi gobe a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya samu yi amfani da gaɓoɓin mu na aikata aiki alkhairi. Sai ke cewa wa rajul ra'in, mutum mai iyali makiyayi ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, abun tambaya ne game da kiwon da Allah ya bashi. Kai da ke da iyali, za a tambaye ka gobe da ranar kiyama, wannan matar da Allah ya baka, ya ka tafiyar da ita? Dole ka bata abinci, dole ka bata sutura, dole ka bata ilimi na addinin musulunci. Ana kusakuran da ake kwarin gaskiya yau, mutum zai aure mace, wata suna karatu a gidajensu, amma ta zo a gidan aure karatu ya riga da ya tsaya. Hadha khairun azima indaka ya Abdullahi. Wannan kuskure ne mai girma kwarin gaske. Dole ka koyar da ita ko ka tura ta a makaranta a koya mata karatun addinin musulunci, domin da wannan karatun ne kadai za ta yi serving inka as a husband, da cewa kai mijinta ne, ta baka haƙoƙinka. Murmushi ne wannan karin kan shi, shiga ce ta kirki wannan, dafuwa ce wannan, girki karin komai. Idan ba ilimi ba zai yi ba.
Ilimi kaɗai ke jawo wannan. So babu ko shakka a samu mace mai ilimin addinin Musulunci albarka ce mai girma ƙwarin gaske. Shi yasa Annabi Muhammad yake ce muna idan za mu yi aure mu dibi mace ma'abuciya addini. Saboda me? Mun fi samun nutsuwa, mun fi samun kwanciyar hankali. Dubin su makarin kansu yake cewa in nazara ilaiha sarratu, idan ya dube ta za ta faranta mishi rai, zai samu wani irin daɗi a cikin zuciyarsa, saboda san tabbas Allah mishi albarka, Allah mishi ni'ima a cikin rayuwarsa. Allah ka sa haka aka samu ga waɗannan ma'auratan gabaki ɗayansu. Wannan shine abin da ake buƙata. So amma fa lalle kai da ke da aure dole ya kasance matarka ka ba ta ilimi ko ka tura ta je ta samu ilimin addinin Musulunci. Idan ba haka ba, mata abin da Annabi Muhammad ke faɗi ya kasance yana cewa innal mar'ata khuliqat min dal'i, mace an halicce ta daga awaza, wa inna a'wada shay'in min ad-dal'i a'lahu, inda fi karkacewa a cikin awaza saman shi. Yace fa in dhahabta tuqimuhu, idan ka tafi kace sai mu ta tsaya maka straight forward in a one way, to fa tabbas mi kasartu zakar wannan awaza karin kanta. Bai da za a miƙa za ta koma tsaye lafiya kalau, bai yiwa. Haka aka halicci maza in ji manzon, aka halicci mata in ji manzon Allah. So idan ka ce mace dole ga hanya kaza layi ka take ta da shi, wannan kuskure ne. Me ake buƙata? Ka zauna da su innan fastausu bin nisa'i khaira, ku zauna da mata cikin alkhairi. Bai da za a yi mace ta tsaya maka inda kake buƙata cikin rayuwa. Aure dai ne an yi ko sai a dinga roƙon Allah ya sa albarka a cikin shi, amma tabbas wata rana za ta yi bata maka rai, za ka yi bata mata rai. Me ake buƙata? Kai haƙuri. Duniya kenan. Duniyar gabaki ɗayanta ɗayar haƙuri ce. Duk wanda baya haƙuri a cikin duniya, zamanta ma za ta yi mishi wahala ƙwarin gaske. Mata dole sai haƙuri. Yana cikin sunnar Annabi Muhammad da yake bayani akan cewa kada mutum ya duki matar shi. Idan faɗa ya haɗa ku da kai da ita ta ɓata maka rai, bai kamata a ce ka buge ta ba. Kuskure ne ƙwarin gaske. Ina ce ai ka aure saboda soyayya ne ko? So idan ka aure ta dan soyayya, me zai sa a ce ka buge ta kuma ta maka laifi? Mata ƴan rarrashi ne, mata ƴan haƙuri ne, ƴan tattausa lafuzza ne gare su. Kuskure ne ga namiji da zai ce mi he don't abin nan tolerate nonsense from any girl. Kuskure ne ƙwarin gaske. Dole za ka haƙuri. Haka Annabi Muhammad ya zauna tare da matansa a gidan aure. Shine kufayyen halitta ga baki ɗaya a cikin duniya. Idan manzon Allah ya zauna a gidan aurensa, matan shi Allah ya ƙara musu yadda sun bata mashi zai, ina ga mu a yau cikin duniya? Dole za mu yi haƙuri. Allah ka ƙara mana haƙuri a cikin rayukanmu. So ya kamata ya kasance wannan auren da muke yi mu san da cewa akwai haƙƙoƙin Allah a kanmu manya-manya. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. So ya kasance kai da ke da iyali gida, ka mai da hankali kan kishin iyalinka, ka mai da hankali kan ilmantar da iyalinka, ka mai da hankali kan bastura. An samu ɗaya daga cikin malaman sunna da ake ce ma Wahid Abdulsalam Bali rahimahullahu ta'ala, wani malami ne da cikin malaman da ke cikin Madina birnin manzon Allah. A cikin littafin shi da ake ce ma As-Sarimul Battar fi tasaddi li sahratil ashghar, yake bayani akan sihrul halal, ya ake mace ta ƙoƙarin shanya hankalin mijinta, ya ake shi ma karin kanshi zai ƙoƙarin jaya hankalin matarsa, ya kasance ba ta ganin kowa sai kai a cikin rayuwa, ya kasance kai kaɗai ne ba kowa. Domin wannan halin da ake cikin shi a wannan duniyar karin kanta, abubuwa sun canja. Kana tare da matarka a gidan aure ne ko kafin ku yi aure ne, yakan yi idanunta na akan wasu maza waje, idanunta na kan wani hankalin wani namiji akan wancan waje. Me ya ja wannan? Idan ma wannan ya faru, laifinka ne, domin kai ya kamata ka sa security, the actual security in your house. Security da kasance mai abin nan ne kwarin gaske, wani irin hasan rasin ne, katanga ce ta ƙarfe za ka sa gare ta kwarin gaske cikin wannan. Idan za a fita, ya kasance a fita ta addinin Musulunci, shiga ma karin kanta, domin idan ka yi sakaci kan wannan fa, za mu mutu wata rana, za mu je wurin Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan sai ya tambaye mu kan duk kiwon da ya ba mu gabaki ɗayan shi. So ya kamata a san da wannan ƙwarin gaske, ya kasance shi gefen rayuwar auren karan kanta ana buƙatar a samu wato nutsuwa ne a cikin shi. Duk auren da ba nutsuwa a cikin shi, wannan auren ba albarka gare shi. Ana buƙatar a samu nutsuwa ne cikin aure. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaruna. Wannan aya ce, wannan alama ce ga mutane masu tuntuni. Allah ka sa muna cikin su. So ya kamata ya kasance ƴan uwa musulmi, waɗannan angwayen namu ya ne gare mu, mu mai da hankali ƙwarin gaske, mu sa himma wannan auren ya kasance mun shi ne dan Allah Maɗaukakin sarki. Akwai abun da ake buƙata ga ma'auraci karan kanshi. An samu littafin da ake cema Tuhfatul Arus, yana bayani ne akan haƙoƙin mata akan mijinta da ladubban zamantakewa aure. Akwai Adabu Zifaf fi Sunnatul Mutahhara, ladubba na zamantakewa aure na Albani, Allah ji kanshi mashi rahama, wato Muhammad Nasiruddin Albani.
Ina cikin abin da Annabi Muhammad ke bayani, idan mutum zai tara da iyalinsa, yana da kyau akwai addu'ar da Annabi Muhammad ke yi. Zaka tara da iyalinka, manzon Allah yake cewa law arada ahadukum an ya'ti alahu, idan ɗayan ku nufin ya tara da iyalinsa kwanciya ta bacci ta aure, ya kamata ya ce menene? Ya faɗi wannan addu'ar karin kanta. Ya ce Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ya Allah, ka nisanta shaytan gare mu, sa'annan ka nisanta shaytan ga abin da zaka azabta mu. Yake cewa fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun, lalle idan an kaddara ta da tsakanin su, lan yadurruhu shaytanan abadan, babu shaytanin aljanna da zai cuta da shi har abada, in ji manzon Allah. So ya kamata ya kasance wurin tarawa da iyali ana ƙoƙarin mai koyi da sunnar Annabi Muhammad cikin wannan. Tabbas an samu, domin ya faru a lokacin Umar dan Khattab. Wani mahaifi ne ya zo wurin Umar yake ce mishi, ɗana bai mini ladabi, idan na sa shi aiki bai aikatawa, idan na ba shi umarni na kan garewa, me yasa ne halan? Sai ke cewa to kafin wannan ka je ka kira na ɗan naka ce ina neman shi. Sai ya zo sai yake ce mishi, kai gaskiya ne mahaifinka ya ce idan ya saka aiki baka aikata, me yasa ne? Sai ce gaskiya ne. Sai ce to me yasa kake aikata wannan? Sai ce saboda lokacin da tashi aure bai aure uwar kirki ba, ya je ya aure ta irin bama gujiya, ƴar tasha, karuwa, ita ce mahaifiyata, ta zai mishi kirki ne. Sai ce ku tashi ku bani wuri gabaki ɗaya. Kaga da a ce ya auri mata ta kirki za a samu wannan? Ba za a samu wannan ba. So ya kamata ya kasance a rayuwarmu wannan shine abin da ake buƙata. Iyalinmu su ne abokanan zaman mu cikin rayuwa. Duk abokin da zaka zauna shi a cikin rayuwa abadal abadi, me ake buƙata? Ya kasance ka samu na kirki a cikin rayuwarka. Akwai wani hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa cikin shi, sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa zilluhu. Mutane guda bakwai Allah zai sa su a cikin inuwarsa a lokacin da ba wata inuwa sai inuwar Allah. Daga cikin su akwai rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutane guda biyu sun yi soyayya dan Allah, sun haɗu dan Allah, haka masu rabu dan Allah. Allah ka sa wannan auren dan haka aka yi shi. Ka ganta kana son ta dan Allah kadai, dan kare al'aura kada ka fada cikin zina. Domin duk wanda baya da aure wata hanya ce da ke nan shi zuwa ga zinace zinace. Allah ya ƙara kare mu. Duk wanda baya da shi, Allah ka hore mushi abin yi cikin rayuwar shi. Wallahi aure ni'ima ce kwarin gaske. Amma idan kuna so ku sani, ga angwaye nan gefe, ku tambaye su ku jiya. Su san sun ni'imar da ke cikin wannan auren karen kashi. Ga su Malam Shamsu nan, ga kowa da kowa na masu aure da sauransu. Akasarin nan na ga duk gabaki ɗaya gwauraye ne kenan gabaki ɗaya, illa wanda ke cikin abin nan. So wannan kenan, Allah ka hore abin gabaki ɗaya. Wallahi aure ni'ima ce kwarin gaske, babu ko shakka. So ya kamata ya kasance mu sa auren ne kasance ni'ima ce gare mu, sa'an nan mu dage wurin shi kwarin gaske. Al'amuran aure sun kai yadda sun kai cikin rayuwa. Auren neman shi wahala, wurin yin shi wahala, tsada kala kala. Zaka je ka gina gidan kanka, wahala ce kala kala ke cikin wannan. Sa'an nan ga gala'ul muhur, tsada sadaki. Sadakin ya tsada kwarin gaske. Samarin na buƙatar auren, amma fa ta yaya za a yi ne? Ba yiwa, dole sai a rage sadaki ko a rage al'amura na aure karin kansu. Muna wannan ne saboda yaɗu a cikin duniya, iyaye su jiya gabaki ɗayansu. Allah kuma ya sa wannan saƙon ya kai ga kunnuwan su gabaki ɗaya. Allah ka shigar da mu. So muna ƙara roƙo ma Allah mu ɗauki saki cikin wannan auren, ya ƙara sa albarka gare shi, ya ƙara sa zamantakewa ta kasance ta ni'ima ce, a samu zuriya tayyiba, zuriya da za a kasance ana alfahari da ita a cikin wannan duniyar, haka ma a gobe kiyama. Allah ka sa wannan ya kasance. So ina ƙara nasiha ƙarshe cikin wannan shine mu ƙara haƙuri ga mata. Wallahi mata 'yan haƙuri ne. Idan ba iya haƙuri da mata karan kansu, za a samu matsala ko da shi a gidan aure. Ƙarshe sai sake zai faru. So amma mace dole sai ta maka kaya haƙuri ita. Haka Annabi Muhammad yake faɗi, ka dinga rarrasarta, ka dinga tausa lafuzza gare ta, saboda mai kima ce, mai tsada ce. Dole sai an samu wannan. Amma wanda zai ce dinga ɗaga murya ga matar shi, wannan kuskure ne. Idan ka yi fushi, ba laifi ba ne kai fushi inda ka taɓa addinin musulunci, idan an sa a maka. Amma fushin ya kamata tafi da shi ne. Kada kasance a bugu ko Annabi Muhammad ya ce wala tadribul wajha, kada ka bugi fuska, mari kenan, wannan haramun ne ga baki da cikin musulunci. Fuska mai daraja ce, san dan adam mai daraja ne. Wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat. Ko mun karama dan adam, bai kamata wulaƙanta shi ba. Abun girmasuwa ne, abun darajantawa ne, abun ni'ima ne cikin rayuwa. So ya kamata ya kasance sai an samu wannan. Waɗanda ke tare da za su aura cikin rayuwa, a ƙara haƙuri ƙwarin gaske. Kowane ne kai, idan ka kai cikin rayuwa mai dole sai mace ta ɓata maka rai cikin rayuwarka. Wannan tunani a lokacin Annabi Muhammad, Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, yana gidan auren sai ke sa matar shi aiki, sace ba ta daga mashi abin nan tsawa. Sai ke cewa ke kina tsaga mijinka? Take cewa ba kai ba, ko manzon Allah mai gidanku a mishi tsawa.
Sai ce o, ya taka da gudu je gidan shi, yake cewa diyar shi Hafsa na can ta halaka cikin rayuwarta. Yace ya ke Hafsa, wai idan manzon Allah ya sa ku aiki kuna kin? Tace ƙwarai ku hada tsawa muke mishi. Ya tsaya mata nasiha dai tafiya tai. So kaga dole sai don nan idan amma Annabi Muhammad ina kai ne fa? Ya samu a lokacin Annabi Muhammad, hadisi ya inganta, matan shi sun bata mashi rai. Da suka bata mashi rai a gidan aure, ce ya fita ya fushi bai sake dawo, sai wata ɗaya bai dawo gidan ba. Ya koje masallaci kuma bautar Allah da yake yi. 29 sauran kwana ɗaya ko ya zo gidan. Bayan zo gidan sai suke ce mashi ka manta sauran kwana ɗaya. Ma'ana ya koma kine ba gina ya je sake kwana ɗin sa ne da karin ƙarshe. Wa'annan fa ummahatul mu'minin fa, Allah ya kara musu yadda. So ina ga namu nan kuma irin ƙarshen zamani, lokacin TikTok da social media ga baki ɗaya, dole akwai wannan wa musulmi. Dan Allah mu ƙara haƙuri, mu yi haƙuri. Muna wannan auren ne saboda samun rahamar Allah, muna wannan auren ne saboda samun nutsuwa da ni'ima da kwanciyar hankali, muna yin shi ne don mu samu aljanna. Allah ka sa mu same ta. Mu ƙara haƙuri kwarin gaske, sa'an nan mu ƙara mai da hankali. Wa'annan matan da Allah ya ba mu, mu ƙoƙarin mu je mu kai su makaranta su yi karatu addinin musulunci. Wallahi idan mace na gidan aure ba ta karatu, ƙara lalata take gabaki ɗaya, ƙara kangarewa take gabaki ɗaya. Amma idan ta je makaranta an kai wa'azi, Allah ta samu zuciya ta gyaru sanadiyar wannan, saboda ambaton Allah kaɗai ke gyara zuciya. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah kaɗai zukata ke samu nutsuwa. Allah ka sa namu samu nutsuwa da ambaton Allah. Sannan a gidan aure mutum ya nisanci kawo ɓanna a cikin gidan shi. Ka kasance mai tsananin kishi a cikin rayuwarka. Namiji mai kishi baka bari kowa ya kalli matarka. Haka yake gidan Annabi Muhammad. Kasancewar dai su da ummahatul mu'minin ne, ana shigowa a zuwa musu tambayoyi, wannan babu laifi cikin wannan, amma sai ka shantake ka tankoyi kafar wando da ta riga ga baki ɗayansu. Saboda samari yanzu ba su da aure suna kai hari a gidan matan aure akasari. So dole ka sa abun nan actual security gidanka, dole akwai su bodyguards za su tsaya karinka su, ba a shiga ga baki ɗaya. Wannan shine ke daidai. Sannan a kula da suturar mata, domin idan ka bari matarka ta fito da gidanta na aure ta je a wani wuri cikin wannan suturar ta banza, gobe kiyama Allah zai tambaye ka, saboda mai haƙƙi ne baka. Wa rajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Duk mutum mai aure mai kiyo ne, kiwo ne Allah bashi, sa'an nan sai an tambaye shi game da kiwon da Allah bashi a gobe kiyama. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Saboda Allah ya bayyana cikin tafi shiga irin wannan sura da ake shiga da bata dace ba karin kanta. Ya ce mai wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku zauna mata a cikin gidajenku, gida fi miki alkhairi ke da ke mace. Menene ke fa'ida? Allah miki albarka, ya suturta ki, ya kawo ki a gidan aure, gida na ni'ima, gidan zaki samu nutsuwa a cikin rayuwa, amma ki dinga yawace yawace kuma, to dole sai namiji ya kiyaye karin gaske shi. Saboda Annabi Muhammad ya ce ad youth la dakhul janna, duk wanda bai da kishi ba ya shiga aljanna. Ka zama mutum mai kishi cikin rayuwarka, ba ka ma bari gabaki ɗaya ganta gabaki ɗaya. Amma idan an zo, ko da ko abokan ango ne, ai haƙuri, idan an zo gidan aure, ka zo an zo wurin cin abinci ne, tuwon amarya da sauransu, ya kasance mai tasawo sutura ta kirki ta musulunci, shine ke daidai, domin ɓanna na ya faruwa. Shi ɗaya na yawo a cikin jinin mutum, in ji manzon Allah. With all blood circulatory system, haka shi ɗan ke gudu a cikin gudana a cikin baki ɗaya. Domin idan an zo kai da ke ango a gidan aure kwana ɗaya ko kwana biyu, abokanai sun zo wurin dibin wurin cin tuwon amarya, tuwo fa sun ka zo ci, ba fa amarya sun ka zo ganin ba fa. Magana gaskiya cikin wannan, domin ana sa matsaloli masu haƙurin gaske. Nan an zo ta ga wani ya burge ta nan wani halin sauransu, mata ne akwai ƙarancin hankali da ƙarancin tunani, haka ma da wauta karin gaske cikin wannan. Sa'annan gashi ɗin kuma a gefe. Sai sa yake cewa cikin wani hadisin sallallahu yake cewa la yakhlu wannan rajulun bi imra'atin illa ma'a dhi mahram, kada wani mutum ya dai keɓance tare da wata mata sai da ɗan uwanta. Saboda ya ce cikin hadisi kuma duk inda aka samu mace ta kasance namiji aure ɗaya, sai an samu shaidan ya zama na ukunsu. Shaidan ko idan ya zo ɓanna ke faruwa a wannan wurin. Su mu dage mu haƙuri, mu dinga amfani da lokutan mu, mu kasance masu tausaya ma iyalin mu, zo gida cikin iyalin namu, mu zauna da su, mu sa su dariya, ko su ma su samu dariya. Haka zo daga Annabi Muhammad yake ce ma ya kai Jabir, ka yi aure? Yace na yi aure manzon Allah. Yace bikiran an thayyiban, shin budurwa ka aura ko kuma bazawara? Sai ce ya Rasulullahi, thayyiban abin nan bazawara na aura. Yake cewa fa halla jariya, me yasa baka aure budurwa ba? Tula'ibuha wa tula'ibuka, ka yi wargi da ta mata yi wargi da kai, ko ba haka ba? A yi goyayya, a yi tsere a cikin gida, a yi competition kala kala. Wannan yana cikin mai harka ta soyayya karin kanta. Dole sai da wannan. Haka Annabi Muhammad ke yi. Ya kai a lokacin za a je wurin wani yaƙi, manzon Allah tare da matansa Aisha, goya suke da ita da manzon Allah sallam a cikin gidan auren su. Ya goya ta, ta goya shi, su yi tsere da su a cikin gida sauransu. Amma a zana irin wargin na a dinga yi da sauransu, a dinga farantawa. Na ga gaura ɗaya ke dariya, masu auren ba su yi kiran kansu, ku ba da ku ba, ga masu auren da yake cikin su.
So wannan kenan, mata dole sai don nan gidan aure a samu a nutsu, a fahimci juna, ka bata lokacin ta. Haka Annabi Muhammad ke. Amma aka samu idan mun fita wurin aiki sai mun fita gabaki da ba ma dawowa. Ka daga waya ka kira ta, ya halin take a cikin gida, domin ka ɗauko ƴan mutane daga gidansu, ko wani ma daga wata ƙasa, wani daga wani jiha, ka zo da ita inda bata saba cikin rayuwarta. To wane ne best gare ta cikin rayuwa? Kai ne. Kai ne masoyinta, wanda idan ta gani za su samu nutsuwa a cikin rayuwarta. Ta baro iyayenta, ta baro mahaifanta, ta baro ƴan uwanta da magarinta, duk ta baro gabaki ɗaya. So me ake buƙata a wannan halin? Ka sa ka cire mata wannan kewar ta ƴan uwanta gabaki ɗaya. Ya kasance tana nutsuwa da kai cikin rayuwarta, ya kasance tana samun kwanciyar hankali gare ka, wanda idan ta dube ka shi ma karan shi ana zuba irin wasu irin ruwan kankara ne masu yi a cikin zuciyarta. Ka yi magana lafazi mai daɗi, presenting speeches, maganganu masu sanya zuciya gare ta, za su samu nutsuwa cikin wannan. Wanda shi ne aure, domin ya ce mi saboda me a samu mi sakina, nutsuwa a cikin aure. To da zaka dawo a gidan aure ka ce mata kuma gashi nan ayi aure, wancan ɗauko min kaza, ta fara maka tsawa da tsiwa da sauransu, wannan kuma babu nutsuwa cikin shi gaba ki ɗaya. Wa zai samu wannan nutsuwa? Kai ne. Ka zauna da ita, ku fahimci juna, ku abun da juna, a dinga wasa da juna. Wannan shine abin da manzon Allah ke bayani. Tabbas idan an yi wannan za a samu zaman lafiya ƙwarin gaske a cikin gidan aure. Sannan kuma ko shi wannan, domin idan an yi aure fa'ida shi na mi za a samu iyali wata rana. Za a samu menene iyali a wata rana. Ana nan shekara ɗaya biyu za a kai da iyali. So idan ka kai da iyali, wani nauyi biyu ya ƙarawa kanka. Nauyi na farko shine mai matar ka karan kanta, ya ladabin ta karan kanta, ya suka take, ya zama take ku, sannan iyali su ma karan kansu. Za a tambaye ka kan iyalin ka gobe kiyama, matar ka da kuma ɗan karan kansu. Abin da ke fa'ida shine wannan duniyar, da wanda ya lura yanzu duniyar ta riga da ta kawo ƙarshe yanzu. Ta riga da ta kawo ƙarshe, lokaci ne kaɗan. So amma idan ya kasance mu yi amfani da lokacin da Allah ba mu wurin ambaton Allah, shikenan. Mu dage cikin dare mu dinga ƙoƙarin mu bautar Allah ko da yaushe. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa a gidan aure mace mai aure bai kamata ta yi azumin nafila ba sai da izinin mijinta. Bai kamata ta yi azumin nafila ba sai da izinin mijinta. Saboda me? Allah a samu yana jin sha'awa cikin rayuwar shi. Aiko idan mutum na azumi ai ba tare da shi ko? So kaga ana buƙatar nan karin kashi. Ya kasance kama idan za ka yi azumi ka gaya mata, ka nemi izinin ta, ba laifi ba ne. Wannan shine bai shari'ar musulunci. Wanda da Allah ina so yin azumin Litinin gobe, ina so yin shi. Kin yadda? Ta yadda, shikenan, alhamdulillah. Saboda me? Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ku sutura ce gare su, su ma karin kansu. Nisa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Matan ku gonakin ku ne, ku zo musu idan kuke buƙata a cikin rayuwarku. In ji wa? In ji Allah madaukakin sarki. Wannan kuma da yake magana akan tara da iyalin shi ma karan shi, ana kusakure dama da Yahuda suka bullo muna a yau. Oral sex, wannan haramu ne a cikin musulunci, inda zai kai da namiji dinga wato tsotsan al'aurar matar shi ko ita ma karan kanta. Wannan musulunci yaran ta gabaki ɗaya. Ina ake tara da iyali? Min qubul, ta gaba mace kadai ake tara. Amma ta baya yana cikin manya manyan zunubai wanda idan mutum ya aikata ya je wurin Allah gobe kiyama zai samu babban laifi kwarin gaske. Ana tarawa da iyali kadai mai ta gaba ne. Duk wannan abun da ake kama na westernization, civilization na turawa gabaki ɗaya, wannan kuskure ne. Mu musulunci, we are modest, masu kunya ne. Sa'annan musulunci mu kadai ya ishe mu. Alqur'ani ya ishe mu, hadisan manzon Allah sun ishe mu. Su ne zaman lafiya ga rayuwarmu. Idan kaga an samu rayuwar mutum na cikin wani irin hali, to an kauce ma abin da Allah ya zo da shi ne ko manzon Allah. Amma in dai za mu tsaye kan tafarkin Allah ga bakin manzon Allah, za mu zauna cikin aminci, za mu zauna cikin kwanciyar hankali, za mu samu sa'adatu dunya wal akhirah, sa'ada al abadiyya. So bisa ga wannan, ƴan uwa musulmi, musamman ma'auratayen mu, muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin wannan auren nasu. Muna roƙon Allah ya ba su zaman lafiya. Muna roƙon Allah ya ba su haƙuri da su da iyalinsu gabaki ɗaya. Allah ka ba su ikon samun zuriya tayyiba, taqiyya, khashi'a, ya Allah. Ƙarshe zan dakata a nan. Malam, dakata na abu ko? Ina roƙon Allah ya sa albarka cikin wannan auren. A ƙarshe nake ta subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Malam, minti 2 gare ka billah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Ya Allah, mun yi tawassali da sunayenka tsalkakakku don sirrin nan da ka sa cikin Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Abinda wannan bawan naka yayi tunatar da waɗannan bayan Allah, Allah ka sa su fahimce shi kuma su yi aiki da shi. Duk abinda an na shairi cikin wannan lalurar da aka yi ta aure, Allah ka kare su daga shairin shaidan.
Dukkanin musulmi namiji ko mace wanda bai yi aure ba, Allah ka yi mishi hanya da dalili da yayi na alhairi. Allah, mun yi tawassali da sunayenka, ‘'ya'yan da ka bamu da waɗanda za ka bamu da ‘'ya'yan musulmi baki ɗaya, Allah ka tabbatar da su bisa ga shirya. Ɗan tambihin da zan yi na minti guda zuwa ga waɗanga angayen, su tsarci Ubangiji Allah, su san yanzu sun shigo cikin wata rayuwa wadda yake malam ya karanta wata hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa dukkanin mu makiyata muke. An ɗauko ɗiya an baka, ba ɗauko ta an kai don ka kama bugunta ba. Wajibinka ne ka yi mata tarbiyya, iyayenta sun yi, kai ma sai ka ƙara. Hakke ne yanzu aka ɗauko aka aza muku wani babban nauyi na. Su iyaye sun saukar da wannan nauyin da Allah ya aza musu, sun aza shi bisa gare ku. To ku yi ƙoƙari ku kiyaye. Bisa ga wanga tambihi da malam ya yi, kiyaye wadda za ku yi duk wani abun addini da ba ku sani ba, kar ku ji kunya. Ku tai ku shiga 'yan uwanku da abokanku, da ma wanda duk kuka gani malami na, in kun gamu da shi bisa hanya, malam ina da tambaya, abu kaza ya faru da ni da mai ɗaki na, malam mi a ansa. Babu jin kunya ga harkar addini. Dukkanin wanda annan Allah ya sanar da shi wani abu wanda bai sanar da wani ba. Yau duk da malam da ya zauna nan akwai wanda zai gwada mai wani abu nan, shi ma kai ne sai ya gwada ma wani. Don haka kowa da ilimin da Allah ya bashi. Allah kuma na cewa a cikin Qur'ani, ku tambayi ma'abuta ilimi wa in ba ku sani ba, fas'alu ahli zikri in kuntum la ta'lamun. Zaka samu ƙaramin yaro Allah ya sa mai fahimta, kai kana babba uba ne baka san komi ba, to kakka ji kunya ka tambaye shi. Har ka aure daga ƙarshe sai kun yi hankuri. Haraka ce ba ta jin daɗi ba, sai kun kai zuciyarku nesa. Allah Ubangiji shi ba ku zaman lafiya. Allah Ubangiji shi ba ku zaman lafiya. Waɗanda ba su yi ba, Allah kai musu sanadiyyar da sun kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa albarka, Allah ya tabbatar da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum jama'a.